Mata na nasihohin da na buga shi ga 'yata ta ciki na lokacin da zan kai ta ɗakin miji na bata, kuma sannan aka raba wa 'yan biki. Shi yasa na kawo wannan domin na san da yawa za su amfana da shi. Yawwa, to Hajiya Badi'a, game dai da magana ki kenan muna kai. Yawwa.
Tambaya.
Eh, yanzu sai mu buɗe a fara amsa tambaya ko kafin mu buɗe, saboda yau za mu buɗe layin mu.
Dan muna da Tambayoyin masu yawa kamar me?
Eh.
Muna da su masu yawa tambayoyin.
kuma Sati 2 ba amsa waya ba, duk za a yi da za a amsa waya da wuri.
Sai ki ba su Layin waya.
Eh, amma a fara amsa tambayar tukunna. Idan aka fara amsa tambayar sai a amsa, sai a yi layin wayar.
Wannan ya ce salam. Me wannan tambaya yake cewa salam, duk abin da Allah ya wajabta ina mata, amma san ba ta godewa.
To, butuli ce kenan. In bata gode wa Allah ba, ai za ta gode wa azabarsa. Da fatan ki gyara halinki, ki daina, saboda duk abin da kake yi idan baka daina ba, wata ran Allah zai kawo maka akasin haka.
Gaskiya.
Yawwa.
Wannan kuma ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka, muna jin daɗin shirin nan gaskiya. Ni yarinya ce ina son aure, amma mahaifina ya ce sai na gama makaranta.
To, amma wannan mahaifin zan yi kira a gare ka, tunda yarka ta furta maka tana son aure, ya kamata kai gaggawar aure da ita kafin ta ɗauko maka magana. Tunda gashi har ta turo nan, auren take buƙata. Ai wannan ba wani abu ba ne, ya kamata ka aurar da ita tunda har ta furta ta faɗa. Ke kuma ki kama kanki, ki ci gaba da yin addu'a, za mu taya ki. Allah ya sa hankalin mahaifinki ya yi, ba maganar makaranta, in Allah ya zaki karatun sai ki ya ɗakin mijinki. Amma nan kai ya sa ki tunanin wani abu, ki ba a hankali har Allah ya sa han mijin mahaifin naki ya ji a ransa yana son ya aurar da ke din.
Kuma sannan kuma wani irin mijin ne ko?
Eh, ko mijin ne ai cewa ta sai ya gama makaranta, ba cewa ta ma mijin ne bai mata ba.
To.
Haka ta ce, makaranta ya ce shi ya sa.
Wannan kuma ya ce salam malamai, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan Allah wace shawara za a bani, saura iris na zama ango, saboda har yanzu ba wanda ya ban wata shawara.
To.
Daga Imran Abdullahi.
Eh, to Malam Imran, shawarar da za a baka dai ita ce haƙuri. Na farko haƙuri. Duk sanda take maka, duk sanda kake maka, tana iya yiwuwa na ɗoki ne. Da so da sha'awa da wani abubuwa ba za a kai kanka yanzu baka san ma wani irin so kake mata ba. Saboda haka farko abin da za ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri to komai ya zo, in dai ka kasance ka riƙe wannan haƙurin to za ku zauna lafiya. Kuma a ringa kai zuciya nesa, idan ma an yi haƙurin kaga abu ya ƙi ƙarewa, in za a yi abu a yi shi cikin irin a bi shi a hankali, ka ɗau abu gagagaga a ce za a yi, kuma a ringa yi mata nasiha. Yau haƙuri, in dai za a yi haƙuri kuma a yi shi a tarbiyyance bisa tafarkin addini, to insha Allah komai zai warware, amma haƙuri. Yauwa.
Wannan ta ce don Allah a yi min bayanin ya ake takaba. Mijina ya mutu da kwana 2 na fara jini, kuma ya ake da kuɗin sadaka?
To fa, ita ta kaba kwana 40 ce idan mijin mutum ya mutu. Za ku tana cewa ta kaba an yi ta wata 3 da kwana 10. To abin da ake yi kwana 40 ita ce ta kaba, wata bayan an yi kwana 40 wannan wata ukun kuma idda ce da ake yi ta bayan mutuwar aure. Shine ake haɗawa wata 3 da kwana 10. Ko da kin yi jini yana mutuwa, to kawai dai ta kaba zaki wata 3 da kwana 10 ne. Shine wani, amma ta kabarki ta in za a yi wani daki ɗakin kwana 40 kin fita daga takaba kuma sai ki idda wata 3 dai a gware gware. Kuɗin sadaka a inda yake yawanci ana ba da shi domin tausayawa iyalan mamaci ne, ko kuma wanda aka yi wa rasuwa, wani mahaifinsa ne suka mutu ko 'ya'yansa ko me ko iyalai, sai a ba su domin a taimaka musu. Yawanci haka ake, saboda haka an baki ne domin taimakawa, saboda haka zaki iya amfani da shi. Wasu kuma suna karɓa ne in sun haɗa su ce za su sadaukar, amma kuɗin sadaka ga mamaci fa ba addini ba ne, ko ba a cikin addini yake ko abu ba, kawai dai tausayi ne yasa wasu suke badawa domin taimaka, ko kuma a ce gashi a yi masa sadaka. Saboda haka ko ki yi masa sadakar kamar yadda wasu suke cewa, ko kuma ki ci, duk yanda kika yi da shi duk ɗaya ne.
Masha Allah. Wannan ta ce salam, gaskiya mijina muna soyayya sosai.
To alhamdulillah.
Komai ya bani ina masa addu'a, 'yar mu ɗaya.
Eh.
Sannan ta ce mamanta ne ya yamutse kuma mijin yana so, don Allah me zan yi?
To, wannan addu'an maganin nonon faɗarsa ake kullum kullum kullum. Hana ciki daina rubuta zancen nonon nan.
Wallahi.
Ana yawan faɗar shi, abin har yayi yawa, mata dai kowa. To, akwai abubuwa da yawa na gyaran nono kashi kashi kashi, amma bari mu ɗan faɗi abu guda ɗaya. Idan mace tana son nononta ya tashi, ya cicciko, ya yi kyau, sai ta samu gujiya. Kun san dai gujiya irin busasshiya, amma ana aunar da ita kamar yadda ake aunar da gyaɗa, aya, haka ake aunar da ita. Sai ta samu gujiyarta misali kamar gwangwani 4. Idan ta samu gujiyarta kamar gwangwani 4 ko kuma gwangwani 6, sai ta samu alkamarta ita ma kamar gwangwani 6. Sai ta samu farar shinkafarta ta tuwo, ita ma kamar gwangwani 6. Idan ta same su, sai ta samu wake kamar gwangwani 2, wake na dafa abinci, sai ta haɗa, sai ta kai inji a nuƙo ko kuma ta bayar a daka mata. Idan zai yiwu a daka, idan ba zai yiwu ba ta bayar a niƙa. Idan aka niƙa za ta shanya ta bar shi ya bushe bayan an tankaɗe, saboda idan aka bar shi a abin da aka niƙo zai iya lalacewa. Yawa, to sai ta ringa dama kunu. Idan tana dama kunun za ta ringa zuba madara da sukari tana sha. In tana so za ta ringa sha sau ɗaya ko sau biyu. Wannan haɗin yana da matuƙar kyau. Za ki iya sha ko sau biyu a rana, safe da yamma. Za ki iya sha sau ɗaya, yanayin dai yadda kike so. Yauwa. Yana da kyau sosai, duk matar da ta yi wannan za ta ba da labarinsa.
Masha Allah. Wannan ta ce, salam malama, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah maganin ƙurajen fuska nake so, pimples.
To, muna amsa.
Kuma dan Allah ƙurajen yana da nasaba da sanyi ne?
To. A ƙurajen fuska yawanci ba sanyi ba ne. Pimples yawanci za ki ga sha'awa irin ko mace ko matan ma aure suna yin sa. Amma dai ana cewa ko sha'awa tana kasu, wasu kuma a ce ko girma. Eh, wasu kuma za ki ga halittar su ce haka, za ki ga da ƙuraje na fuskar. Za mu ba da haɗin maganin ƙurajen fuskar, sabulu haka, in Allah ya yarda.
Wannan kuma ta ce na haƙura da auren saboda kullum a haka ake.
To. Subhanallah.
Dan Allah antinmu ki taimaka mun daga ƙanwarki.
Insha Allah. Insha Allah ba za a zauna a haka ba, ta neme ni a waya.
To, to me wannan tambaya kin ji momi ta ce ki neme ta a waya.
Yawwa.
Wani yana son kulawa daga matarsa, za ki ga ita ba haka ba ne saboda jan aji, a yi musu nasiha don Allah.
To, ai jan aji ga mace bara mata aure, duk matar mai jan aji tsinkewa yake a gun miji. Ai in aka kasance miji da aji, miji da mata, ajin nan ajiye shi ake a gefe, a nemo wa kai matsayi da yanci.
Shine, sai tarairaya. Shine.
A lokacin zaki nuna masa ke mace ce isasshen mace, isasshiyar mace. Lokacin zaki nuna masa ke ce ma ke mata da kika san kanki ce. In ba haka ba kina zauna zaki za a je a yi wannan. Za a zo a yi miki me ake cewa tsakiyar da ba ruwa ne ko menene?
Gaskiya wata sai ta ƙwace mata shi.
Ki zauna Wata ta ƙwace miki shi, ko ya gaji ya sha'awar wata, ko ya gaji tunda baya samun abin da yake buƙata daga gare ki, zai fara wani tunane tunanen tunda baki iya ba.
Gaskiya kuma ya ce shi mai son tarairaya ne. To.
Ki je ki ta jan aji har ajin ya tsinke.
Wannan ta ce salam malama, ni mijina in dai kin ga yayi min dariya to yana son wani abu ne a guna ta ɓangaren kwanciya.
To ai zance kin ga ya lalace. Yana son wani abu ta ɓangaren kwanciya shine yake, to ai kin ga ba adalci ba, za ka ga dariyarta ba, ba za ka yi kuma to ai nan bai zo da mafita ba gaskiya. Ai ba ka da adalci, ba ta da lokacin ka, ba ka da lokacin ta siya wannan kenan. A gaskiya baka kyauta ba, gwanda ka gyara, ai ba a haka.
Wannan ya ce salam, don Allah a ban shawara, kullum idan mun kwanta, oke mace ce ashe, mun kwanta da mijina bana jin daɗi sai zafi, daga Amira.
To sai zafi, to ko infection ne ko dai wata matsalar. Ta je asibiti, in ta je asibiti in bai ba sai ta nemi mu.
To shi kuma wannan ma wai babbar matsalar matar Bahaushe ita ce rashin iya mu'amala aure. Shi ma ya kamata a dinga koyawa. Kin ji fa?
Matar Bahaushe, wani wace irin magana ce, babban matsala. To ai kai ya kamata ka koya mata. Tunda matarka ce, ina jin matarka ce bata iya ba, ka ce babban matsalar matar Bahaushe, bai ma zai ce wasu matan Hausawa ba. Ai kowace mace ma tana da matsalar ta, amma matan Bahaushe rashin iya mu'amala ko wani abu.
Ai baka kyauta ba, kuma ka yi jam'u, baka yi adalci ba. Gaskiya wannan ma mu karanta mana wata tambaya.
Wannan ya ce, salam malama, ina neman shawara. Ina da budurwa tana sona, ina son ta, amma majoritin ƙawayenta na banza ne.
To, ƙawayenta na banza ne, ya aka kasan ƙawayen nata na banza ne? Kana son ta tana so. Kin san wani abun fa zargi yana shigowa ciki.
Zargi sosai.
Wani lokacin kawai ina ganin ƙawayenta ko sun yi gayu ko an wannan zai fassara su.
Gaskiya ne.
Eh, ka yi bincike in ka taya aka yi ka sani, kana da hujjar da zaka tabbatar ƙawayenta na banza ne, saboda ba kyau kawai ana ganin abu a fuska ba a ga abu ba, ba hujja ba shaida, kawai shedan ya shigo a yi zargi, ba kyau ba daɗi.
Gaskiya.
Yawwa, idan har ka yi zargi ka tabbatar da na banzan ne, to shikenan. Idan kuma ba haka ba ne, shikenan. Amma ƙawayenta na banza ne, ita wace iri ce?
To.
Ai ita ya kamata ka tabbatar ita wace iri ce. Idan ka tabbatar da ingancinta, shikenan. Za ka iya aurenta.
Wannan ya ce Gaskiya ne. Wannan ya ce, salam malama, mu babbar matsalar mu Hausawa, idan aka ga kana kyautata wa matarka sai a ce ka shanye ta. Daga Hafizu mai shayi Rano.
Idan kana kyautata mata ko? Ai mutane ba su da adalci, kuma watakila ita kyautata makan da take ne ya ɗauko asali da kai ma ka zo lokacin da zaka kyautata mata.
Sai a ce ka shanye ta. Yawwa, kai ma ka ji daɗi kake kyautata mata.
Eh eh, haka ne. Yawanci dama zaki ji ana cewa wai miji in dai an gane wa nan da matarsa sai a ringa shi kenan ya zama mijinta ce, ya shanye ta kaza kaza kaza. Kin ga kuma wannan ai ba a yi adalci ba, bai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Wannan ya ce, ta ce, salam, a da ina da wanda nake so, aka ce ba za a bani shi ba, na haƙura na auri wani. Da yana nuna min so, amma tunda na samu ciki sai ya daina nuna min so da kulawa.
To.
Don Allah ya zan yi?
Da yana son ta.
Yana son ta, yana nuna mata kulawa.
Eh.
Amma tunda ta samu ciki shikenan sai ya daina kula ta, ya daina nuna mata kulawa.
Auren soyayya kenan, auren kai sha'awa kenan, ba auren soyayya ko auren tsakani da Allah ba. Dama can ba san Allah da Annabi yake mata ba. Kun ga irin wannan ake ta tunani. Gaskiya ba wasu mazan ba sa kyautawa, wasu wasu na ce, amma ba sa kyauta.
Ba a adalci.
Duk abin da mutum zai yi don Allah, sai Allah ya sa ma albarka a cikin lamarinsa. Ke kuma ki yi ta addu'a Allah ya juyo miki da hankalinsa ya daidaita ku, kuma ki yi haƙuri, insha Allah za ki ga amfanin haƙurinki a gaba.
Tambayoyin namu da yawa sosai. Wannan ya ta ce, salam malama, mahaifiyata tana son aura min ɗan ƙawarta, ni kuma ina da wanda nake so. Don Allah a ja hankalinta. Daga Umma.
Ha, to ai zancen a ji hankalinta bai taso ba, saboda ba a sani ba ke budurwa ce ba zawara ce. Idan budurwa ce, iyayenki ne suke da damar zaɓa miki miji na farko kuma nagari. Kin gani, dan ta ce za ta aura miki ɗan kawai ta, watakila haka ne ta ga yafi dacewa. Idan kuma bazawara ce, to gaskiya ki ya kamata a baki ki zaɓi wanda kike so. Don haka dai kawai a taƙaice, ko da bazawara ce, ya kamata ki biyayya inda kin san ba wani aibi ne da shi ba. Ki biyayya ga iyayenki ko kuma ki bi su a hankali, ki addu'a Allah ya juyo da hankalin mahaifiyarki.
Gaskiya.
Yawwa.
Wannan ya ce daga Sani, mafi yawan matasa sha'awa ce kawai daga sun take kai su kawai auren, daga zarar sun san junansu sai su fita daga ran juna.
Haka ne Sani.
Saboda rashin sanin haƙƙin aure a matakin musulunci.
Sosai kuwa, rashin addini ba da rashin ilimin wannan, gaskiya ne. Abin da ka faɗa haka yake.
Wannan kuma ya ce, salam, gaskiya ƙarya ce take yawan take yawo, za ka ga budurwa tsaf-tsaf a titi, amma bayan aure sai ka ganta ƙazanta, daga miji ya nuna mata sai ta nuna ba ta so. Daga Abubakar DYJ.
Haka ne, kuma ƙazanta tana ɗaya daga cikin abin da take taka rawa wajen maza su ringa wulaƙanta matan. Eh, ka fita waje ka ga mace kwas-kwas da kwalisa, an ci gayu, ana takawa da ƙyar, ka zo gida ka tada taka bursinsin ba kyan gani, ba dole a wulaƙanta ki, a kalle ki, a yi tsaki, a tofar da yau ba. Kin ga yawanci matan ne suke janyo wa kansu.
Su Suke ja gaskiya.
Yauwa, da Allah mata a ringa gyara, ana kula da kai, ana wannan haba. Ai ya kamata ku ringa gyarawa da Allah, a ringa tsafta, ana gyara komai. Tsafta, an ce tsafta da tsaftar jiki da tsaftar gida da muhalli da ban ɗaki da makwanci da ko ina, ita ce tsafta.
Gaskiya.
Yauwa.
Wannan ya ce, salam malama, wallahi matan yanzu duniya kawai suka sa a gaba. Idan miji ba wani abu yake da shi ba, kare ma ya fi shi.
Eh to, akwai irin wannan matan wasu, amma akwai mata wanda su dama aure in ma ba mai abin duniya ba ne ba za su aure shi ba.
Wasu kuma ki ga suna ladabi, suna biyayya, kamar su yi wa miji sujjada, saboda sun ga yana da shi yana saka musu bakin aljihu. Amma abin takaici, abin kunya, kamar magana da muka yi kwanaki ne. Ranar da aka ce mijin ya shiga ko ya samu karaya arziki ko ba an kore shi daga aiki, to ranar kuma zai zama da shi da babu wulakanci da abu shi kenan.
Gaskiya.
Gaskiya akwai wannan. Allah ya gane da irin wannan matan, kuma Allah ya sa su gane, Allah ya sa su daina.
Amin, amin. Wannan ya ce salam, ta ce salam malama, matsala ta shine yau wata na 4 da aure, amma hankalina bai kwanta ba saboda mijina matafiyi ne, baya nuna damuwarsa a kaina, ga ciki, ji nake yi zan iya rabuwa da shi, amma don Allah a ban shawara.
Kin ji abin tausayi ko? Watan ta 4 yarinya kai ma ka riga ka aure ta, amma ka tafi ka bar ta ga ciki kuma ba ka neman ta. Ai a lalace ko ba za ka dawo ba, idan kullum za ka bata kulawa ta wayan nan za ka kwantar mata da hankali. A lalace ka kira ta safe, rana, dare, da daddare ma lokacin bacci ka kira ta ka taya ta hira har ta yi bacci. Maganganun soyayya masu daɗi, na yi kewarki, na yi missing ɗinki, ina ma muna tare da sauransu. Da ba za ta yi complain ba, kullum za ta kasance cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Amma a ce ka tafi ka bata shi kenan, abin da za ka yi kayi, ta riga ta samu ciki, dama abin da kake nema kenan. Ai wannan ya riga ya zama cuta.
Gaskiya zalunci ne.
Gaskiya baka yi adalci ba wallahi. Ba wasu mazan ba su da kirki wallahi. Abun ba daɗi wallahi. Allah ya kyauta.
Amin. Wannan ta ce malama ina da ciki wata 9 amma nono na yana fitar da ruwa, ba matsala?
Ba matsala, ana yawan samun haka. Wasu matan ma marasa cikin ba cikin, amma kuma ba shayarwa suke ba, kuma nonon su zaki ga yana ruwa.
Wannan ta ce salam malama, da yawa oke namiji ne ya ce da yawa laifin mata ne. Wani zubin idan mace ta samu ciki sai ta fara wulaƙanci, tun ba idan ta ga mijin yana da buƙatar ta wajen kwanciya ba, shi kuma idan ya gaji sai ya fara ramawa. Allah ya mai da ku gida lafiya.
To amin amin. Haka ne, ai su mata in suna da ciki sun zama a lallaba. Mata in suna da ciki a lallaba ne. In ka ci laifin mata ne ba zan karya ba, dariya ma ka ban. Ai duk mace mai ciki a lallaba, idan ta fara wulakanci tana da ciki, tana fara ɗau takalminka ka fita. In an jima sai ka dawo. Duk fusa-fusa, duk namijin da ya san abin da yake da wani faɗa da haushi da me, in mace za ta tana da ciki ba a tanka mata. Za a yi mata uzurin wannan cikin. Da fatan ka fahimce ni.
Yawwa, wannan ma ina ga ai ya kamata ki sami lokaci kamar su 'yan samarin nan ma masu auren nan kin ga ba su san wannan matsala.
Eh, za a yi mata uzurin. Eh. Eh, za a yi mata uzurin wannan ciki.
Duk shi irin su namijin da yake da mace fiye da ɗaya, da dama an yi fushin zai ce to ya haƙuri cikin ne na sani. To amma shi wannan 'yan samarin nan soyayya kawai suka sani.
Soyayya suka sani.
Shi bai san wani in an yi ciki da matsala ba yauwa sai kiga ana ta mutuwa, shi wannan buƙatar ta kwanciya kawai ya ɗauka ita ce auren.
Shi ya ki gan an samu cikin aure yana ta mutuwa, eh. Eh, ita ce, eh, eh.
To ita kuma in cikin ne ya zo ba ta buƙatar komai a duniya, ko kanta ma ta tsani kanta. To kuma in ya zo da buƙatar shi ya ga yau ya zo gobe ya zo, sai ya ga ai kawai wani sabon canji ta zo. Ba zai ɗauka wannan cikin ba ne.
Haka ne.
Ya kamata dai ki samu lokaci mazan sai a ɗan musu a wayan musu da kai ta wannan, ba wai wulaƙanci ba ne.
Insha Allah.
A'a, yanayin cikin ne yake haifar da wannan abu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Yawwa.
Ina ga wannan tambayoyin namu sai dai mu bar su a haka gaskiya.
To shikenan, faɗa mana lambobin waya.
Dan na ga lokacin namu na waya ko?
Eh, ki faɗi lambobin waya sai a buɗe sai a amsa zuwa lokacin da kafin lokacin faɗan lambobin, eh.
Aha. Aha. A 070 40 40 40 78, 070 40 40 40 78, sai 070 40 40 40 32, 070 40 40 40 32. Wannan shine wanda za a yi kiran waya, layin waya.
To bari mu ba mata tsarabar mu ta yau kafin mu fara ɗaukan waya. Aka ce ki dafa zogalen, ki dafa zogalen ki, ruwan da kika dafa zogalen zaki tata a kofi, ki sa zuma cokali 5 ki shanye. Ƙarin ni'ima da jin daɗi. Ruwan rake kofi 1, ruwan kankana kofi 1. Ruwan jiƙaƙƙiyar aya da aka markaɗa aka tace kofi 1, ruwan kwakwa kofi 1, zuma cokali 5, a haɗa a gauraya a dinga sha. Ƙarin ni'ima, jin daɗi. Yawwa, mace da take cewa bushewa ɗin nan, bushewa.
Suna yawan turo wannan saƙon.
Eh, suna turo wannan. Ruwan inibi kofi 1, ruwan markaɗaɗɗiyar gwanda kofi 1, ruwan rake kofi 1, Ruwan ruman kofi 1, ruwan kankana kofi 1, zuma cokali 5. A gauraya a dinga sha. Ki markaɗa rabin kankanarki a blender, ki juye a abin juyewa. Gwanda ki ma ki markaɗa, ki juye a kan markaɗaɗɗiyar gwandar taki kankanarki. Sannan ki markaɗa ayabarki mai kyau ƙosasshiya guda 6, ki zuba kan wannan markaɗaɗɗiyar kankanar da gwanda. Ki zuba dakakken garin cikui da dabino wanda kika daka guda ɗaya a guri ɗaya, sai ki zuba su kaman cokali 6. Sannan ki zuba madarar ruwa gwangwani 2 a kai, ki juya. Wannan haɗin yana da kyau, za ki iya sha ke da mai gida, zai muku amfani. Amma za a sa kankara kuma yana sauran lalacewa. Za a sha shi kamar lemo juice, amma sai dai a sa shi a fridge, baya wuce wuni ɗaya. A wuni ɗayan ma ya kasance yana fridge. Ruwan kwakwa kofi 1, ruwan madarar ruwa kofi 1, ruwan markaɗaɗɗiyar aya kofi 1, ruwan markaɗaɗɗiyar ayaba kofi 1. Ki haɗa ki gauraya ki dinga sha. Idan baki da halin yin wannan abubuwa, ki kasance mai shan nonon saniya mara tsami, ki kwara masa ruwa kafin ki sha, wato ki yi farau-farau ɗinsa, shi ma yana ƙara ni'ima da jin daɗi. To, kin faɗi lambobin waya ko?
Na faɗi lambobin waya.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malama, ina muku fatan alkhairi.
Yawwa, muna amsawa.
Hakika wannan shiri da kuke yi yana faɗakar da mutane, kuma muna jin daɗi yadda ya kamata. Da fa sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, domin hakika daga fara wannan shiri zuwa yanzu adadin mutanen da suka faɗaka, musamman yan uwa maza da mata matasa, wallahi ta dalilin wannan shiri sai dai a ce san barka.
To. To, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
To, alhamdulillah.
Amin ya Allah.
Ya suna mai maganar? Ta katse. Salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Kina magana da Umar ɗan Zabuwa.
To, sannan kamalan Umar.
Mu babu abin da za mu ce da wannan shiri sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
To, amin amin, na gode.
Saboda mu ba mu san da wannan matsalar ba, duka wata na 8 kenan da yin aure, ni ban san da wannan matsalar ba wallahi sai ma yanzu.
To, alhamdulillah.
Kin ji ko?
Wallahi tallahi sai dai mu ce Allah mai da malama gida lafiya.
To amin.
To, amin amin Malam Umar.
Allah ya saka da alkhairi ya jima.
Amin, to shikenan, mun gode. To, ki kuma faɗar lambar wayar.
Ga wani kiran nan yana shigowa.
Yawwa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkan ku da yamma, yin lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Daga Abdulkarim dan Zabuwa.
To, sannan kamalan Abdulkarim.
To Malam Abdulkarim.
Gaskiya dai mu ce Allah taimaka. Musamman wannan shiri da ake faɗakar da matasa masu aure, saboda irin wannan matsala tana faruwa gaskiya da yawa.
Haka ne.
Wallahi kuma wasu da dama ba su san da irin wannan matsalolin ba.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Sai Allah bai da malama gida lafiya.
Amin.
To, amin, mun gode.
Na gode daga dan Zabuwa.
Yawwa.
Yawwa, to mun gode. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam. Malama ne miki fatan alheri.
To, na amsa.
To tambaya ta, kina tare da Abdulmajid daga Bunkure Sabon Gari gidan Marki.
To, ka ɗaga murya Malam Abdulmajid.
Na?
Ka ɗaga murya.
Kina tare da Abdulmajid daga Bunkure Sabon Garin gidan Marki.
To, Malam Abdulmajid.
To tambaya ta nan, idan mace ta samu ciki,
To.
wai sai kiga tana yawan ɓata wa mijinta rai, wannan me yake sa haka?
E, ai wannan dama yawanci neco ne na mata masu ciki, za ka ringa ganin su ciransu a ɓaci haka, yawanci haka suke.
Da kuma halittar da ake ta ciki.
Yawanci za ka gani yawanci dama duk masu ciki haka suke, an ce yawanci saboda cikin da aka samu.
Eh, za ki ga abin da ta gaya masa sai ta riƙa hantara.
E, ga baƙan magana, ga fushi, ga ɓacin rai, komai a zafafa za ka ringa ganin su.
Eh,
E, kawai uzuri ake so a ringa yi musu, ai ta haƙuri da su.
gaskiya ne. To malama, na gode.
E, ana haihuwa za ka ga abin ya wuce.
Yau to na gode. Yau to Abdulmajidu Sabon Garin Bunkure gidan Marke.
Kuma
To, Malam Abdulmajid, wai ina ƴan uwan nawa ne?
Yau to na gode. Ya anjima.
mata ba?
Eh, mata, mata ne ban ji su ba, suna ina mata?
Na?
Yau shi waya har yau ba mace ɗaya ta kirawo mu? Hello?
Salamu alaikum. Yawwa, to alaikum salam.
Ina muku fatan alkhairi, Firdausu daga Ofos Kabuga.
To mun amsa Firdausi. Yawwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba na jin ku. Salamu alaikum.
Alaikum salam, malama barka da aiki.
Barka ka dai.
Wani lafiya.
Lafiya lau. Ku ringa ɗaga muryar ku.
Malama kina tare da Abdullahi Garin Babba.
To Malam Abdullahi.
Malama babu abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi kuma Ubangiji Allah ya mai da ke gida lafiya da ke da abokan aiki.
Amin.
To amin amin, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi, ya tashi lafiya.
To Allah isa. To mun gode. Yawwa. To. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na wuni.
Ina gajiya?
Lafiya aiki.
Alhamdulillah, ki ɗaga muryarki.
To sannu.
Yawwa.
Na ce ba malama.
Ya sunanki?
Maganin ƙarin nonon nan ne ban ji shi daga farko ba.
Ai, ki gaya mana sunanki.
Suna Amatu daga Rijiyar Zaki.
Amatu daga Rijiyar Zaki.
Eh.
Ok. Baki ji shi daga farko ba? To ai ina jin ana maimaita shirin sai dai ki.
Na dai ji ta ƙarshen ne, ban ji farkon ba.
Sai ta tara ba.
Eh, sai ki tara, ina jin ran Juma'a dai ba wannan ba, ana maimaita shi ina jin ran Juma'a ƙarfe 6 zuwa 7 na safe. Yawwa.
To Allah ya kai mu.
Amin amin.
Amma na ce ba. Ni dai da zawara ce, ba ni da aure kuma na ce ba zan ƙara yin auren ba.
A'a, za ki ƙara, me zai hana?
Saboda abubuwan da na gani a gurin.
Sarki.
In Allah ya yarda yanzu alheri za ki gani in kin aure.
Za ki samu nagari ba.
Ai lokacin auren ya yi ki mun magana, ba abin da za ki gani. Kuma ke ma haƙuri, a yi haƙuri a gyara hali.
Sai alheri ba.
Shi ma kuma Allah ya baki mai kyakkyawan hali.
Amin, na gode.
Yawwa, mu ne miki fatan alheri.
An jima Allah mai da ku gida lafiya.
Yawwa. Amin ya rabi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan malama fatan ne ya gari.
Yawwa, mun amsa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.